A gashi a wannan asibiti an gudanar da wannan tallafi na rabon kayan masarufi da kuɗaɗe da aka gudanar a wannan asibiti, kuma al'umma sun ji daɗi. Wani makasudin abu ne ya sa kuka hankalinku ya ji hankalinku wurin ba da wannan tallafi a asibitin?
To, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Kamar yadda muka sani cewa Ƙauran Namoda General Hospital akwai waɗanda za a iya kawowa ko kuɗin magani ba sa da shi. To ire-iren su muna iya kai mu mu ga mun kawo musu gudunmuwa wanda zai taimaka musu su samu lafiya gwargwado. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke yi a asibiti.
To ita wannan hukuma ta Human Rights Defender da ta kawo wannan tallafi, a kuna da wasu ƙungiyoyi ne ko wasu hukumomi da suke ba ku tallafi ko koya abun yake?
To, alhamdulillahi, ba mu da hukumomi waɗanda ke ba mu gudunmuwa. Wasu lokuta muna taxing ɗin junanmu, mu fitar da kuɗi a asusunmu, mu hitar mu ba da tallafin da ya dace don dai a taimaka ma al'umma. Alhamdulillahi, kuma akwai wasu prominent mutane na Ƙauran Namoda waɗanda suna ba mu gudunmuwa, kamar Alhaji Sahabi Liman Ƙauran Namoda, ɗan masanin Ƙauran Namoda, yana ɗaya daga cikin waɗanda ke ba mu gudunmuwa a wannan tafiya. Although shi jagora ne, kusa in ce wannan aiki suna aikata wannan aiki su kansu. To alhamdulillahi, yana ɗaya daga ciki da sauran waɗanda ba sai na mentioning ɗin sunayen su nan wurin ba.
Ita ga ita wannan baiwar Allah da muka ga an ɗauki kuɗi an bata dangane da matsalar da take addabata. A menene matsalar da take addabata, kuma me ya ja hankalin ku ganin ku tallafa mata da irin wannan zunzurutun kuɗaɗe haka?
To alhamdulillahi, ita wannan baiwa Allah da muka ba gudunmuwa na kuɗi na magani, na farko dai ita tana da rauni kuma tana da nakasu saboda ba ta iya tafiya. Kuma sai Allah ya ba ta rashin lafiya ko ya jewo mata rashin lafiya wanda ba ta da ƙarfin da za ta ɗaukar nauyin kanta. To shi a dalilin da yasa wannan ƙungiya ta shigo ta ga sai ta yi tsaye ta tallafa ma baiwa Allah nan mai suna Gambo Musa.
Duba ganin cewa ita wannan ƙungiya ta nan yankin Ƙauran Namoda, Zurmi, Shinkafi, Birnin Magaji, a wani shiri ta yi domin ganin cewa ta rage ma ita wannan ƙungiyar ta jiha gabaki ɗaya aiki, ganin cewa wasu kyasa-kyasai ba sai sun kai ga ita ta jiha ba kai tsaye na ƙorafin cin zarafi ko makamancin haka, wani shiri kuka yi domin ganin wannan matsala ita kun rage a gaban ita ta jiha gabaki ɗaya?
To alhamdulillah, kamin yanzu akwai cases ɗin da muka fuskanta wa'anda alhamdulillah Allah ya taimake mu mun cimma nasara a kansu. Akwai irin case na raping wanda muka yi rubutu mu tura ma police station, su kuma police su zo su yi investigation. Kana suka yi investigation, daga ƙarshe za a tura CID office. Kusan aikin da muke yi kenan, wa'anda alhamdulillahi muna da ire-iren wa'annan case ɗin da muka yi nasara a kansu.
Ga ki kina cikin waɗanda suka amfana da wannan tallafi da aka zo a wannan asibiti. Wanda godiya zaki da fata alkhairi ga wannan ƙungiya da ta yi wannan abun taimako?
Na gode ƙwarai, Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya ƙara taimaka musu.
Alal Lauri ɗan Toro Magami.
Gashi an kawo wannan tallafi a wannan asibiti, kuma ga kana ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana. Wani fata alkhairi za ka yi ga wannan ƙungiya da ta yi wannan ƙoƙari?
A wannan ƙungiya mun ji daɗi, mun gode. Ubangiji Allah saka mata alheri. Allah shi biya. Amin, amin. Allah ya taimake ku. Allah ya taimake ku.
Sunana Matron Victoria Abioye. Ni ce in charge din maternity ward, General Hospital Moriki.
Ok, kike kula da sashen haihuwa kenan.
Haka.
Masha Allah. To ga wannan ƙungiya ta Human Rights ta zo ita wannan asibiti domin ba da wannan tallafi na kuɗi da abubuwan ƙara energy ga jiki. Wani farin ciki zaki nuna?
Gaskiya na gode ƙwarai. Gaskiya duk kyauta da kun ka kawo mana marasa lahiyar mu, duk ƙoƙarin da kun kai musu, mun gode ƙwarai. Kuma Allah ya saka muku da alheri. Duk ƙoƙarin da kun yi mun gani, kuma duk marasa lahiya duk sun ji daɗi, suna ta godiya. Allah ya saka muku da alheri.